أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, yau muna Litinin 27 ga watan Zulhijja, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Yuni, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus sala wa atamu taslim. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kuma muna masu matuƙar godiya, muna ƙara roƙon Allah ya taimake mu akan ambatan shi, akan kyautata mishi ibada da kuma yin godiya a gare shi. Ya Allah, duk abin da muka samu na ni'ima kai ne, duk abin da muka kuɓuta na sharri da ya fuskanto mu kai ne ka kuɓutar da mu, ba dabaran mu ba ne ba, iyawan mu ba ne ba. Ya Allah, muna roƙon ka wannan ƙasa ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, duniyan ma ka ba da zaman lafiya ga duniyan musulunci. Abinda ake kitsawa ake shiryawa duniyar musulunci, Allah ka rusa shi. Nufi na ɗauki ɗaiɗai da ake ma duniyar musulunci, Allah ka rusa wannan nufin. Waɗanda duk suke da mugun nufi akan kyakkyawan addini domin daƙile shi ko domin yi mishi makirci, musulmi ne su ko ba musulmi ba, munafukai ne su ko cikin dandazon kafirai na Yahudu, Nasara da sauran arnan duniya, ya Allah ka karya su. Ya Allah, kamar yadda ka sa wannan addinin naka yake yaɗuwa ya yawaita, wanda yake ya fara ne a garin Makka da Madina, ya Allah muna roƙonka ka ƙara mu wannan addinin ƙarfi. Abinda kai ma annabinka alƙawari, ya Allah ka tabbatar mana shi. Ya Allah, muna roƙonka ka karya Yahudu da Nasara, ka karya kuma dukkanin arna, ka ɗaukaka addinin musulunci. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙare mu da lafiya. Mugun nufi da ake da shi a wannan ƙasa domin wawura arzikin wannan ƙasa da kuma tarwatsa wannan ƙasa da sa ta cikin yaƙi na 'yan ta'adda irin 'yan Boko Haram da bandits da Lakurawa da duka, ya Allah ka karya wannan nufin. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah kuma ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Ya Allah ka tsare mu daga miyagun cututtuka. Ya Allah, muna roƙon ka kare mu da arziki ka kuma ƙara ɗaukaka mu domin tsarkin sunayen ka, rabbal alamin. Ci gaba da wannan littafi, yan uwa musulmi, suna Adda'u wa Dawa, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa. A jiya mun tsaya ne a shafi na 29, kuma yau ƙarshen shafin ne. Qala rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ilmi. Wa fil Musnad aidan anhu qala, an samu daga dai Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, yake cewa har ila yau dai daga Albara ibn Azib, yake cewa: bainama nahnu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, muna nan tare da manzon Allah wata rana, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, iz basura bi jama'a, sai ya hangi wasu jama'a. Fa qala, sai ya ce: alamma shama alaiha ula, wa'ancan akan me suka haɗu? Qila ala qabrin yahfiruna, aka ce sun haɗu ne kan wani kabari da suke haƙawa. Fa fazi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya tashi firgigik. Fa badara baina yaday ashabihi, sai yayi hanzari, yayi sauri, ya shige gaban sahabban shi, musri'an, yana mai gaggawa, hatta intaha ila alqabri, har ya kai kabarin. Fajasa ala rukubatayhi, manzon Allah da ya kai wannan kabarin sai ya gurfana akan gwiwoyin shi dan kaskantar da kanshi ga Allah. Fastaqbaltu, ni kuma na zo gaban shi, na fuskance shi, mun bai ne dai, ma'ana na fuskance shi kenan, li'anzura ma yasna'u, dan in ga me manzon Allah zai yi, domin shi duk abin da yayi ko duk abin da ya faɗi koyi ne, abin koyi ne ga musulmi. Fa baka, sai na tare da manzon Allah yana ta kuka, hatta balla fara min dumu'ihi, har sai da wannan hawaye ya jika, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuka har sai da wannan wato gaba ɗaya ya jike, ma'ana gaba ɗaya kukan da yake ya kai ga ya jike, ma'ana hawayen ya jika shi. Sun ma aqbala alaina, sannan ya jiyo wurin mu, qala, sai ya ce: ai ikhwani, ya ku ƴan uwana, limithli yawma, Limisli yawmin, saboda irin wannan yinin da ke jiran kowa, za a zo a sa shi cikin rami. Fa'iddu, ku yi tanadi. Ranar tana nan zuwa ga kowa, babu wanda zai ƙetare, babu wanda zai gudu, babu wanda zai tsira. Ka yi duk abin da za ka yi, sai an kawo ka cikin rami. Wallahi ku tanadi. Da kun san abin da manzan Allah ya sani, da kukanku ya kasance mai yawa, kuma da dare ku ta kasance kaɗan. Manzan Allah kabarin nan da ya gani, ka kalle yanzu misali a nan da duk muna nan da mun samu labari sanda aka buɗe, babu wanda ya kai girman shugaban ƙasa a Najeriya. Da yawan suna nawa cikin rami. Umaru Musa na cikin rami, shine na baya baya wurin rasuwa ko? Shagari na cikin rami, Muhammad Sani Abacha yana cikin rami, Murtala Ramat Muhammad yana cikin rami. Sai waye kuma? Su Sardauna duk suna cikin rami, duk sauran da suka gabace su. Ka kalli irin alfarman da suke da ita, da duk abin da suke so sai ya tabbata, da irin matsayinsu, amma da suka mutu rami ne aka haƙa irin yadda ake haƙa matalaka, irin wurin da yake zama ma a ƙarshe ana zuba bola wurin, ko ma a shiga a kashi, ko a tsaya a yi fitsari. Haki na nan ya cika wurin, ba a ko sassabe. Farin alawayan da aka naɗa talaka da shi aka naɗe su, makarar da aka ɗau talaka ita aka ɗauke su, itacen da aka sa da ƙasar da aka zuba ma talaka shi aka yi musu. Saboda haka ku tanaji saboda wannan yinin. Wannan hadisin hadisi ne hasan, kamar yadda yana cikin as-sahiha, silsilatul ahadith sahiha na al-allamatul Albani, hadisi na 1751. Amma ainihin tushen hadisin yana cikin mujalladi na 4 a littafin Musnad Ahmad, zaka tarar da shi a hadisi na 299. Allah ya sa mu cika da imani. Wa fil Musnad, ya zo cikin Musnad, min hadisi Buraidata radiyallahu anhu qala, yake cewa kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana dai manzon Allah ya fito inda muke, fanada salasa marratin, yayye kuwa har sau uku. Ga abin da yake cewa: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, atadruna ma masali wa masalukum, kun san menene misali na da misalin ku? Manzon Allah ya wannan yayi kuwa. Faqalu, sai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suke da wannan sanin, amma mu ba mu da sanin. Faqala, sai ya ce: innama masali wa masalukum, misali na da misalin ku, masalu qaumin khafu aduwan ya'tihim, misalin wasu mutane ne da suke jin tsoron makiya da za su zo su kewaye su. Fa ba'athu rajulan, sai suka aiki wani mutum, suka tada wani mutum ɗan saƙo wanda yake amintacce a gare su, ya tara alahum, dan ya je ya duba musu shiri da tanadin maƙiya. Fa bainama hum kadhalika, suna cikin wannan wato tsimaye suna jiran shi, abashar al'adu wa shi wannan ɗan leƙen da aka ce ya je ya duba sai ya ga maƙiyan. Fa aqbala, sai ya juyo ya dawo, liyunzirahum, dan ya musu gargaɗi cewa abun fa sai an shirya. Wa khashiya an yudrikahu al'adu, kuma yana jin tsoron kafin ya zo gida kada maƙiyan su iske shi, su riske shi. Qabla an yunzira qaumahu, kafin ya iso ma mutanen shi gargaɗi. Fa ahwa bi thawbihi, ya silmayo da tufafin shi, ma'ana kenan ya tattara rigar shi, ya zamanto cewa yana kamar ya tashi. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, utitum, an fazo muku. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, utitum, an riga an taho, an kusa iske ku, suna nan zuwa bakin ƙofa. Salasa marratin, har sau uku. Yace to misali na kenan da misalin hatsari na hango muku nake isar muku da shi. Wa fi sahih Muslim, ya zo cikin sahih al-Musnad sahih na al-Imam Muslim, min hadith Jabir radiyallahu anhu qala, daga hadisin Jabir Allah ya rada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullu muskirin haramun, da abin da ke sa maye haramun ne shan shi ko cin shi ko shaƙar shi. Inna wallahi ahadan Lalle akwai alƙawari kan Allah, liman yashrabul muskira, ga duk mai shan abin da ke sa maye, an yasqiyahu, da Allah ya shayar da shi, min tinatil khabali, daga taban hauka. Akwai taban hauka a cikin wutar jahannama, wannan tabo yake. Qalu ya Rasulullahi, suka ce ya manzan Allah, wa ma tinatul khabali, menene taban hauka? Qala, manzan Allah ya ce, araqu ahlin nari, shine zufan yan wuta, aw usaratu ahlin nari, ko miki da surkane da ruwan kurji. Na ma dai fassara abin dan a sani, ruwan kurji shi ake ce ma surkane, irin wato gyambo wanda yake ya ƙunshi ruwa, ruwan da yake ya canza, ya riɓa, ya yi wari, da yake fitowa ba a kai ma ga an matse ba, yake fita da kanshi saboda yawan shi. To irin wannan abin da ke fita daga jikin 'yan wuta, wanda ke fitowa daga gabansu da bayansu da jikinsu baki ɗaya, shine duk mai shan abin maye, abin da ke sa maye, duk mai shan shi, irin hard drugs ɗin nan, ya mutu bai tuba ba, sai Allah ya shayar da shi wannan taɓan hauka. Wannan abin tsoro ne ya koyon wa musulmi. Wannan hadisi ya tabbata yana cikin Sahih Muslim. Wa fil Musnad aidan, ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad har ila yau, min hadisi Abi Dharr radiyallahu anhu qala, daga hadisin Abu Dharr, Allah ya da shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inni ara ma la tarawna, ni dai ina ganin abin da ba ku gani, ina ganin mala'iku ba ku ganin su, ina ganin azabar da Allah ya tanadin ta wacce take cikin ƙasa an rufe, abin da ake ma mutane a cikin kabari bayan sun mutu, manzon Allah yana gani, Allah yana nuna mushi. Abin da yake ƙarƙashin cikin kabari na ni'ima da aka ma bayi, Allah yana nuna mishi. A jiya mun karanta hadisin da manzon Allah ya ce kai canka, kai canka, saboda ya aike shi karɓo zakka ya ɓoye. Bayan ya karɓo, sai kuma manzon Allah ya ga an nannaɗe shi da wuta na daidai iya wannan abin da ya karɓo. Shi yasa yake cewa kai canka, ma'ana ba zan maka addu'a Allah ya kuɓutar da kai ba, saboda abin da kai na haram na cinye dukiyar mutane wanda na amince na sa ka ka karɓo. Jama'a, ku ji irin wannan abun ban hatsari da ake yi. Saboda haka manzon Allah yana ganin abin da ba ku gani, wa asma'u ma la tasma'una, ina jin abin da ba ku ji. Abin duk da ake yi ma mutanen da suke cikin kabari na azaba, mutum da aljani ba su ji. Irin kururuwar da bawan da aka mai tambaya ya gaza amsawa, dukan da ake mai har sai ya zama turbaya, da kururuwar da yake yi, babu mai ji a cikin mutane da aljanu, sai dai dabbobi mai suna ji, komai na halittu suna ji. Manzan Allah ke ya ce to shi yana jin irin abin da mu ba ma ji, kamar yadda yake ganin irin abin da mu ba mu gani. Yace aqatis sama'u, sama da ta yi ƙagi, ma'ana sama ta yi ƙara, wa haqqa laha an ta'itta, kuma ya cancanta da ta yi wannan ƙaran, ta yi tsawa. An ta yake cewa ma fi bi arba'i asabi'a, babu wato wuri na inda za a iya sanya wato yatsu huɗu, illa alaihi malakun sajidin, sai ka tarar da akwai mala'ika mai sujada. Ma'ana sama a cike take fal da mala'iku, shi yasa har take ƙara saboda nauyinsu. Kamar yadda kasancewa in sahun gaba ya cika ba wuri, babu yadda za a yi a ba da dama wani ya shigo, babu wurin da yatsa ɗaya za ta tsaya in dai an cika kafaɗa da digadigai. To haka mala'iku duk suka masama, babu gurbi, babu bagire na wajen da za a samu yatsu huɗu a same su wanda zai zame kafa. Gaba ɗayan sama haka ta cika. Kuma a wannan saman rundunonin Allah ne suna nan don ƙasƙantar da kai ga Allah, suna nan sun yi sujada don girmama Allah, don yi mishi ibada. Law alimtum ma a'lamu, inda kun san abin da na sani, la dhahiktum qalila, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kathira, kuma da kun yi kuka mai yawa. Wa ma talazzaztum bin nisa'i ala al-furushat, kuma da ba ku ji daɗin wato iyalanku ba akan shimfiɗa. Wala kharajtum ila su'udat, kuma da kun fita wato wajen gari. Taj'aruna ila Allah, kuna kururuwa zuwa ga Allah, ya Allah ka yafe mana, Ya Allah, muna roƙonka ka kuɓutar da mu, ya Allah, da abin da ba a sami yan iskan nan da ake samu ba, wayanda suke fito na fito da Allah, da duk ba a samu ba. Inda duk an ga wannan abun, da duk an kaskanta game da Allah. To amma kai a matsayinka musulmi yanzu ka ji ka kuma gani, abin da zaka ɗauka kenan. Kai yanzu ka ji ka gani, saboda haka ka shirya. Allah ya datar da mu. Wa qala Abu Dharr, Abu Dharr ya ce, wallahi na rantse da Allah, lawadittu, na yi ni burin ma da na yi, da ma dai ni ba mutum ba ne ba. Lawadittu anni shajaratun tu'bad, ni abin da ma na so, ina ma dai a ce ni ɗin nan ba mutum ba ne ba, itaciya ne ni, tiri ne ni wanda ake zuwa kawai a tsara a je a kuna. Ba ma dai ba mutum ba ne ba ni dai, saboda irin wannan abin da ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin hatsarin da ke fuskantar mutum. Ashe a kai mu yanzu da muke mutane, barazana ce a gare mu, amma ya rage namu menene shirin mu. Idan ka yi shirin abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, da abin da manzon Allah ya zo da shi, ka yi shirin karɓa, to shine zaka kuɓuta. Amma in baka yi shirin karɓa ba, wallahi itatuwa ta fi ka yanci, itaciya ta fi ka yanci. وفي المسند, ya zo cikin Musnad aidan har ila yau, min hadisi Hudhaifata, daga hadisin wato Hudhaifa. Amma wannan hadisin da aka ji na karanta shi, shi ma ya tabbata, yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad, yana cikin wato Sunan Tirmidhi, kuma hadisin ya tabbata. To wannan shi kuma hadisin Hudhaifa ne, kala yake cewa kunna ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi jinaza, mun kasance tare da manzon Allah a wata janaza. Falamma intahaina ila alqabr, yayin da muka tike zuwa ga kabarin, qa'ada ala shafatihi, sai manzon Allah ya zauna. Faja'ala yuraddidu basarahu fi, manzon Allah ya ta kallon kabarin nan, ya kalli kabarin, ya koma ya kalla, ya koma ya kalla, ma'ana ya kalla ya ta kallo, ma'ana manzon Allah bai bar kallon wannan kabarin ba. Sun maƙala, sannan sai ya ce yubghatu almu'minu min daghta fihi daghta tazulu minha hama'iluhu wa yumlau 'ala al-kafiri nara. Yace kun ga kabarin da ku gani, ana samun musulmi abin da ake ce ma dughut. Idan an sa ka a cikin kabari, za a matse ka kai kanka, haƙarƙarinka za a matse shi matsi ta inda duk abin da yake ɗauke da kai sai ya gushe. Shi kuma kafiri yanda za a yi mishi, yumlau alal kafiri naran, shi kuma kafiri za a cika kabarin kawai da wuta, wuta ce za ta cika ciki, za a cika ta kamar yadda in ka taɓa ganin yadda wasu ƙasashe ke girki, kamar irin ƙasashen Indiya suna irin wannan girkin, irin ƙasashen Larabawa suna irin wannan girkin, a haƙa rami a sa wuta, sai a kawo abin da ake so a tukunya ko a wani abin a sa shi a rufe wutan. To haka za a cika kabarin kafiri da wuta. Shi ko musulmi jijiyoyin jikin shi su ake ce ma, ma'ana kenan jijiyoyin jikin shi za a matse su, su ake ce ma alhama'il, shine uruqu alunsayaini, wato hata jijiyoyin da ke 'ya'yan marina har su ba ƙyale su ba na ɗan adam bayan mutuwar shi, ilimin da za a matse su ko ina a matse ka, sai dai rahamar Allah ce za ta fitar da kai. Azaba za ta taho ta kanka, sallar asuba za ta cece ta. Azaba za ta taho, sallar da kake cikin jam'i ita za ta kare azabar da za ta yi ta wajen kafanka. Jama'a, a kiyaye abu Allah. Don ku gani wannan abubuwan abun ban tsoro ne, Allah dai ya kuɓutar da mu. وفي المسند أيضا من حديث جابر قال, ya zo cikin Musnad har ila yau daga hadisin Jabir, Allah ya yarda shi, ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun fita tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ila Sa'd ibn Mu'adh, zuwa wato wurin raka gawan Sa'd dan Mu'adh, hina tufi, a lokacin da ya rasu. Falamma salla alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzon Allah ya yi mishi sallah, wa wudi'a fi qabrihi, aka sanya shi cikin kabari, wa suri alaihi, aka riga aka sa ƙasa aka shirya aka rufe. Sabbaha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce subhanallah, Subhanallah, manzon Allah ya tasbihi da muka ji, fasabbahna tawilan, sannan mu ma muka yi subhanallah wacce take mai tsawo, wato sai da muka yi mata maddi mai tsawo. Thumma kabbara, sannan manzon Allah ya ce Allahu akbar, fa kabbarna, mu ma muka ce Allahu akbar. Sun ga abin da manzon Allah ya yi suka yi. Faƙila, aka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, lima sabbata thumma kabbarta? Me yasa kai tasbihi kace subhanallah, sannan kuma ka koma ka ce Allahu akbar? Qala, sai ya ce, laqad tabayaqa ala hadha al-abd salih qabruhu. Abinda dama ni ina ganin abinda ba ku gani, ina jin abinda ba ku ji, kabarin wannan bawan Allah na gari shine ya mai kunci, ya matse shi, hatta farrajahu Allah an azza wa jalla anhu. Sai kuma daga baya, saboda bawan Allah ne na gari, sai Allah maɗaukacin sarki ya buɗe kabarin ya yalwata. To wannan kowanne daga cikinmu idan an sa shi a cikin kabari, sai kabarin ya matse shi. Alaƙarka da Allah ita zai sa sai a sake ka a buɗa. In alaƙar ko ba ta dama, wuta na nan kuma ta cika. In bawa ne kafiri ko munafiki, wuta na nan ta cika, ga kunci ga wuta, wurin da kake a matsa ga wuta, ba daman motsi, wuta kawai gasawa zai ke ta yi, haka za a yi ta yi. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wuta ce ta safa daban wacce za a kawo ta, ta daban ta yamma daban wacce za a kawo ta, babu saurarawa har sai tashin kiyama ya tsayu, sannan ya ga makomashi da zai tafi kuma ya tabbata a cikinta. Kai, wannan abin ban tsoro ne ya ku jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Sai dai shi wannan hadisin da wannan ma'anar, shi wannan da aka ji na karanta da wannan ma'anan, saboda amana ta ilimi shi bai tabbata ba, amma akwai hadisan da suke supporting wannan hadisin. Wa fi Sahih Bukhari min hadisi Abi Sa'id, ya zo cikin Sahih Bukhari daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, idza wudi'atil janazatu, idan aka sanya gawa a cikin kabari ko aka sanya gawa a makara, wa tamala rijalu ala anaqihim, mazaje suka ɗauki wannan gawa a wuyoyinsu, fa in kanat salihatan, idan wannan gawa ta kirki ce, qalat, zaka ce, qaddimuni, qaddimuni, ku kai ni, ku kai ni, ma'ana ku gabatar da ni zuwa ga makwanci na. Wai abinda wannan gawa za ta cewa kenan, da Allah kan ku jinkiri, ku sauri ku kai ni, ku sauri ku kai ni, saboda rahaman nan da take jira na, wacce sai an kai ni makwanci zan tadda ita. Wa in kana da ghairu saliha, in ko wannan ba saliha bace ba, batacciya ce ita, qala, sai ta ce, ya waila, ya kai canta. Kun ga iya magana ko? Manzon Allah sai bai ce qala, sai ta ce ya waili, ya kai cona ba, a'a, qala, sai ta ce ya waila, ya kai canta. Da kuma na alheri ne, alheri kake jinginawa zuwa ga kanka, sharri ba ka jinginawa zuwa ga kanka. Mun fahimta ai ko? To wannan shine abin da yake nuna mana. Aina tazabuna biha, ina za ku da ita? Yasma'u sautaha kullu shay'in, komai na jin wannan muryan wannan gawa da ke kururuwa, illa al-insan, mutum ne kadai bai ji. Walau sami'a al-insan, da mutum zai ji abin da wannan gawa ke faɗi, da sa'iqa, da ya suma, kuma da kowa ya gyara zaman abin da yake cikin duniya. To Allah madaukakin sarki yana son a yi imani ne kamar yadda ya aiko, ba cewa sai abin da ka gani kuru-kuru za ka yi imani ba. Inda Allah ya so da ya nuna mana wannan abubuwan, to da ba a samu jarabawa ba. To kuma saboda ya ce addinin babu tilastawa, addinin ba ya gini ne akan compulsion ba, bai gini akan a tilasta maka ba, ya gini ne akan zaɓi naka da gamsuwarka da yaddarka. Shi yasa duk aka ba abubuwan haka. In ma ka so ka karyata ka ce ba haka ba ne ba, duk za a baka, zaɓinka ne, ra'ayinka ne, je ka yi. Amma dai kana nan, ana nan ana jiranka. Dan transit ne za ka yi a nan duniya, ana nan ana jiranka, za ka gamu da Allah. Wa fi Musnad Ahmad min hadith Abi Umamah radiyallahu anhu qala, Hadisin Abu Umama, Allah ya shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce tadnu shamsu yawmal qiyamati ala qadri milin, rana za ta yi kusa da kawunan mutane a gobe kiyama daidai da mil 1. Mil 1, mil 1 menene iya zangon shi ne? Zangon yana nan aiko mil 1 zangon shi daidai ya yake? In aka ce mil 1, yanzu rana tafiyar da take tsakaninta da mu ba kankanin tafiya ba ne ba. A ce za a tafi a iske ta, babu wanda zai iya wannan tafiyan domin ba mu da kayan wannan tafiyan. To za a sa tsakaninta da kawunan mutane mil 1. Wa yuzadu fi harriha kaza wa kaza, kuma a ranar za a ƙara mata zafi kaza da kaza, in ji manzon Allah. Taghli minha ru'us, wanda kawuna za su ta tafarfasa, abin da ke cikin kai na ƙwaƙwalwa da sauran kayayyakin da ke ƙunshi a cikin kai da jiki zai ta tafasa. Kama taghlil qudur, kamar yadda tukwane ke tafasa in an ɗora su akan wuta. Ya'raquna fiha, suna zufa, duk ko ina zai jike. Ala qadri khatayahum, amma laifukan da bayan suka yi shine gwargwadon abin da za a samu na zufan da za su yi. Minhum man yablughu ila ka'bayhi, akwai wanda zufan shi sai ya kai mai idon sawu. Wa minhum man yablughu ila saqaihi, akwai wanda zufan shi sai ya kai mai kauri. Wa minhum man yablughu ila wasatihi, akwai wanda zufan shi sai ya kai mai kugu, tsakiyar shi. Wa minhum man yuljimu al-arab, akwai kuma wanda zufan shi sai ya mai linzami, ma'ana ya haɗe shi baki ɗaya. Wa fihi, a cikin dai wannan hadisin ya zo, an Ibn Abbas an Annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kaifa an'amu, niya zan yi in zamanto cikin ni'ima, wa sahibul qarni, wanda aka umurce shi da ya hura ƙaho, shi ma abocin ƙaho daga cikin mala'iku, qadil taqamal qarna, ya riga ya cafke ƙahon, wa hana jabhatahu, kuma ya karkata wuyan shi sama, ya samma'u, yana sauraron umarni, mata yi umaru, yaushe za a mai umarni, fayan fuku, ya hura, kowa ya mutu. Wa qala ashabu, sai sahabban shi suka ce kaifa naqulu, ya za mu ce kenan mu, dan mun rasa yadda za mu yi, mun rude. Qala, ya ce qulu, abin da za ku ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu kuma madalla da abun dogara. Allah tawakkalna, mun dogara ne ga Allah kaɗai. Wannan abun da za ku ce kenan, abun da duk za mu yi kenan, wannan shine zai tabbatar mana da kuɓuta. Wa fil Musnad aidan an Ibn Umar yarfa'uhu, ya zo cikin Musnad daga Abdullahi dan Umar, hadisin yana kai shi zuwa ga manzon Allah, yace man ta'azzama fi nafsi, wanda yake ganin shi babba ne ga ran shi, aw ikhtala fi mishyati, ko in ya tashi tafiya yana takama, laqiya Allah, zai gamu da Allah, huwa alaihi ghadban, alalin Allah yana fishi da shi. Kai abin da ba ka yi tanaji, abin da yake nan yake jiran kai, ina wata takama da zaka yi, ko kana ganin kai babba ne kai? Allah madaukakin sarki ya dace da mu, ya ku yan uwa. Allah ya sa mu kuɓuta. Za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, da inda za mu ci gaba da karanta. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure, Allah madaukin sarki ya yafe mana. Allah kuma ya taimake mu wato wurin yin abin da zai sa ta sanadiyyar rahamar Allah mu tsira. Allah ya sa mu tsira a ƙarƙashin rahamar Allah. Allah kuma ya datar da mu wajen aikata abin da yake so ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.